To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Na ranka ya daɗe, zaman mu na sati da ya wuce mun tsaya a daidai lokacin da kana aiki a BBC ka samu labarin shugaban ƙasar Najeriya Babangida za shi France. To me ya kasance, ko yaya zuwa France ɗinka ya kasance, me da me ya faru a wannan ƙasa?
To, abubuwa da yawa, amma abubuwa biyu da suka fi bani mamaki suka a wannan ziyara da na yi, domin kawai ai zuwa ne, duk abin da aka yi sai ka ba da rahoto, duk abin da aka yi ka tura rahoto, duk abin da aka yi ka tura rahoto. To abubuwa biyu suka faru waɗanda har yanzu sun tsaya min a zuciya. Na farko, zan iya tuna, ko da yake na fa yi tsallake a baya. Tsallaken da na yi shine wata rana ina gida a zaune sai aka bugo min waya cewar, abin da ya sa zan koma bayan saboda zan ta'allaka shi da wannan abin da na gani a Faransa. Aka buga min waya cewar zan zo na, wato Yarima Charles da matarshi a wannan lokaci Gimbiya Diana za su kawo ziyara Najeriya da kuma Cameroon. An ce daga sashen Hausa mu tura mutum, a tura mutum wanda zai biyo su ya ba da rahotanni. To ina gida a lokacin nan shugaban sashen mai buga min waya, don haka an ba da sunana, za a zo da ni. Na ce to, da safe da na je aiki sai yake ce mun an turo daga fadar sarauniya cewar za mu taho a jirgin da zai kawo Prince Charles. Kun san su ba su da jirage nasu na gwamnati ga misali, tunda can ko prime minister ne in zai je ziyara yawanci jirgin kasuwa yake shiga. So za a shigo jirgin kasuwa tare da Yarima. Don haka ana so kowace kafar yaɗa labarai da aka gayyata su tura da kuɗin tikitin da za su biyo Yarima. To daga baya sai aka aiko aka ce kai, an ma fasa, kowa ya kama gabansa, a haɗa can. To da muka zo nan muka je Lagos, muka tare su, mun riga su zuwa da 'yan jarida da yawa. Muka haɗu a Lagos, aka kai ziyarar wurare daban-daban. Daga nan aka tafi Maiduguri, aka kai ziyara, aka yi Daba da sauransu. Daga nan sai aka tafi Port Harcourt, da aka tafi Enugu, aka je Port Harcourt. Daga nan kuma shi dama jirgin ruwa ya biyo shi daga can. So shi sai ya shiga jirgin ruwa ya tafi Cameroon. Mu kuma 'yan jarida sai muka harhaɗa kuɗi muka ɗauki shatar jirgi daga Lagos muka tafi Yaounde. To daga Yaounde muka je kuma Douala. To kuma bayan duk ya gama ziyararsa ya tafi, to ni kuma sai na zauna na ci gaba da ziyara a garuruwa daban-daban da larduna daban-daban na ita ƙasar Kamaru. Kusan na je kowane lardi a wannan lokaci. Daga nan kuma sai na biyo ta Kamaru, wato na ɗauki shatar mota kai, na biyo ta Maiduguri, na zo na ɗau jirgi na taho Kano. Dama na buga ina neman a bani izinin yin sati ɗaya a cikin hutuna, da yake ban taɓa zuwa hutu ba ma Najeriya lokacin nan, ina cikin ƙarshen shekara ta ta biyu. To na taho Najeriya. To bayan na koma ne muka je Faransa. To abin da ya sa na ce bari in kawo wannan, saboda na faɗa muku ga yadda aka yi da gidan sarauniya da za mu kawo, da za mu biyo Yarima. Da farko an ce mu biya kuɗin jirgi. Ko? Daga baya aka ce kowa ya kama gabansa. Daga nan kuma da za mu tafi Kamaru sai da muka ɗauki shatar jirgi, muka haɗa kuɗi, muka ɗauki shatar jirgi muka tafi. To amma abin da ya ban mamaki a karon farko, tun da ban san ana yin haka ba, da a can da muka je kamar Faransa, sai na ga cewa duk 'yan jaridan Najeriya a aljihun gwamnati suka tafi. Kuma da aka je aka ba su hotel. Kuma kowa aka ba shi dala 2,000 na sayayya. To ka duba bambancin. To ka ga mu ya ba za ka ba da labari yadda yake ba. Su kuma ya za su iya ba da labari yadda yake idan ba shi da daɗi?
Gaskiya ne.
Kaga ba za ta yi ba.
Gaba ma in za a ƙara tafiya ba za a taho da wanda ya ba da labarin Gaskiya ne.
banza ba. Ba za a tafi da shi ba. To kaga abu na ɗaya da na fuskanta, da na gani, Da har yanzu yake sa na san cewar abubuwa ba za su tafi daidai ba in dai ana yin wannan. Abu na biyu shine na yi magana da Duro Onabule, wanda shine mataimakin shugaban ƙasa mai kula da harkokin yaɗa labarai, cewar ina so ne wa Janar Babangida shugaban ƙasa hira da Hausa. Ina ta bibiyarsa, ina ta bibiyarsa, ya ƙi faɗa min takamaimai cewar ya ma yi mashi magana. To da aka tashi daga wani taron kamar press conference kenan, taron 'yan jarida, a dai lokacin na samu na yi tambayoyi nima, amma dai ina so na yi tawa ta kaina, sai interview ta ta kaina. To an tashi a hotel ɗin da shi Janar Babangida shugaban ƙasa ya zauna, a nan aka yi wannan taron 'yan jarida. An taso sai na biyo shi tare da ministoci. Ina bin shi, ina bin shi, ya zo sai ya shiga lift, gugar da ke kai mutane sama, ya shiga da wasu ministocin. Wasu ministocin ba su samu shiga ba, suka tafi. Sauran ministocin da za su shiga, sai na shiga cikinsu, sai muka tafi. Da muka je, ina bin su, ina bin su, sai na ga sun wuce. Muna shiga kamar ɗan ƙaramin falo ne, sai gashi muna fuskantar Janar Babangida. To da muka shiga, akwai, Allah ji rai, Air Vice Marshal Abdullahi, yana ministan al'amuran na musamman, special duties. Sai ce mun, "Kai, me ya kawo ka? Me ya kawo ka?" Sai zan yi magana, sai shi Janar Babangida ya ce, "Ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Me ya kawo ka?" Sai ce, "Daga BBC nake, na zo ne maka interview ne." Sai shi Janar Abdullahi, AVM, Air Vice Marshal Abdullahi ya ce, "To a me za ka tambaye shi? Akan me za ka tambaye shi?" To yarinta ta wannan lokaci, ƙwarewar bata kai irin ta yanzu ba. Maimakon alo da yanzu ne zan ce ina so na ji wannan nasarori aka samu a wannan ziyara, tunda abin da suke so su ji kenan. Sai na ce masa, to a lokacin nan gwamnatin Birtaniya ƙarƙashin Margaret Thatcher ta dage tana ta marawa mulkin mulukiya, mulkin wariya da danniya na Afirka ta Kudu. Sai nake cewa, shin wani mataki gwamnatin Najeriya tana da niyyar ɗaukar mataki irin wanda Janar Murtala ya ɗauka lokacin gwagwarmayar neman 'yancin Angola a kan Birtaniya dangane da Afirka ta Kudu? Sannan mun ga yanzu dangantakar Najeriya da Faransa tana kusantuwa. Wannan yana nuna kenan dangantakar Najeriya da Birtaniya tana sanyi. Sai ce, "Kai, amma dai za ka sani a kwana." Sai ce shugaban ƙasa da kansa. Sai ce, "Amma ka dawo gobe." Bello, sai ya kira UK Bello, wanda ya rasu, Allah ya masa rahama, wanda shine mai tsaron lafiyarsa. Ya ce gobe zai zo da Allah da safe ka dawo. Ya ce ka dawo ƙarfe 9, in ya zo ka shigo da shi. So kashe gari 9 saura kwata ina wurin, ina tsaye haka, sai ga UK Bello ya fito, sai taɓa ƙofar falon shi Janar Babangida, sai ya ji a kulle take, sai ya ce kaga bai buɗe ba tukunna. Sai yana nan zaune, 9 saura minti 5 sai na ga ministoci suna ɗan zuwa, ministoci suna ɗan zuwa. 9 daidai na yi sai ya buɗe. "Ah, ka zo, amma ka ga wala appointment nake da shi da likita kaza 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 kaza. To amma ga gwamnan Central Bank nan, ka je." Abin da ya wato ya sa na tsinke da al'amarin na ƙara tsinkewa. Sai ce ka je, kaga kamata ya ce na yi interview da shi ko? Sai ce ka je, duk abin da kake so zai baka. Abin da ya ce kenan, wato neman kuɗi na je kenan. Ya shiga lift da tafi. Sai gwamnan bankin Najeriya na wannan lokaci sai ya sa hannu a aljihu, ya ce, "Nawa ya ce a baka?" Na ce ni ba kuɗi na zo nema ba, interview na zo yi, kuma na ce faɗa BBC su ajiye mun lokaci, zan sa interview da Janar Babangida. Ce ta kaga shi shugaban ƙasa, ni yanzu me zan ce maka? Ce tunda dai ya ce ni sai dai mu je mu yi interview. To a lokacin nan yana tare da mataimakin shi na musamman, kuma mun san juna da shi sosai sosai, muna wasa da shi. So muka je ne masa interview, muka rabu. To sai shi ya raka ni, sai ce, "Kai, me yasa baka ce dala 50,000 ya ce a baka ba?"
Sai na zage shi, ce dan kaza kaza ɗin kai ne kuma za ku je Najeriya kuna cewa ga abin da muke yi.
Gaskiya ne. Haka ne kam.
So irin waɗannan abubuwa kaga, wato me ake kiransa, rashawa ce a fili ga ta nan ƙarara. To in ba Allah ya taimaki mutum ba sai ka ga abubuwa su. To haka muka dai gama zaman mu a Paris. To ina nan wata bayan mun shekara 2 sai aka rubuto min takarda daga BBC. Ina ji a shekarar farko ne ma kai. Aka rubuto min takarda daga BBC, kusan shafi guda ana yaba ayyukan da nake yi da kaza da kaza da kaza. To kuma daidai lokacin a shekara ina jin ko 1989 ne aka yi zaɓe a Zimbabwe. Ba Zimbabwe ba, ko Mozambique ne ko ina ne, na mance. To shi Kabiru Yusuf wanda na ce muku shine ya kafa jaridar Trust, shine ya je mana wakilci can ya turo mana da rahotanni. To lokaci ya ƙure sanda ake ƙirga ƙuri'u za a ba da sakamako daidai za mu shiga studio. To wannan ne karan farko, ni kuma ni nake gabatar da shiri na wannan lokaci. To a karan farko kenan ma da a sashen mu dai aka fara yin interview kai tsaye da wani, ni na fara yin ta. Ya faɗa mana sakamakon zaɓen. To a lokacin nan shugaban sashen mu shi kuma ya taho aiki, ziyarar aiki Najeriya da Nijar. To ashe duk ya ji wannan. To da ya koma bayan shekara ɗaya aka rubuto min wannan takarda ta yabo, kuma aka bani wannan fan 300 a matsayin kyauta na abubuwan da nake yi. To muka ci gaba dai, muka ci gaba a BBC. Ina jin cikin shekara 3 na samu irin wannan takardu kamar sau huɗu. Wata da fan 150, wata. To da na taho hutu shekara ta 1990, bayan na shekara 2 kenan, sai ba na so ba hutu ba, wannan kai zuwa da muka yi da na ziyarar Yarima Charles da Gimbiya Diana. To na koma sai aka ce min ana so gaba ɗaya BBC ta koma kwamfuta. Ba ma typewriter ɗin ba, ba ma a shiga mai ta lantarkin ba, typewriter ta lantarki, za ta tsallaka kwamfuta, kowa dole ya koma amfani da kwamfuta. To ni kuma a cikin 1989 na fara sayan kwamfuta tawa ta kaina, na ajiye a gida haka dai ci da ƙarfi na koya, ba wata makaranta da na taɓa zuwa na koyi kwamfuta. So wata rana sai na zo aiki irin da safe ɗin nan, don mai aikin rana wanda zai shirya shirin rana yana zuwa da sassafe tun ƙarfe 9. Na zo sai na ga sabuwar kwamfuta a ofishin shugaban sashenmu an lulluɓe ta haka. Da kawai sai na kwaye ta, na yi ta aiki na wannan ranar. Kowa zai zo sai ta kallo na ina aiki. Wasu ma ba su taɓa ganin kwamfuta ba a lokacin nan, gaskiyar magana. To saboda wannan ne bayan ina nan sai da na koma sai aka ce BBC za ta koma kwamfuta gaba ɗaya. An rubuto an ce wanda yake so ya ba da kansa a je a horar da shi, shi kuma ya zo da horar da 'yan sashensu. To amma ba wanda ya yarda, amma dai sun ba da sunana. Na ce to shikenan. Ana faɗin haka kafin ranar da za mu fara horo, ni kuma sai na yi jadawali na fara horar da su 'yan sashen namu. To aka gama, saboda yabawa da abin da na yi, nan ma aka rubuto min takarda, aka turo min da fan 2,200 na yabon aiki. Shine sai na canza tsohuwar kwamfuta ta ma da wannan kuɗin na sai sabuwa. To haka. To bayan shekara 3 an ba mu kwantiragi ne na shekara 4 da wata 3. To kowa zai ta mamakin me hikimar ɗora wata 3 akan shekara 4. To su Ingila a tsarinsu in ka shekara 4 kana aiki da visa ta aiki, to daga nan in za ka nemi visa kuma ta dindindin, ta zaman dindindin za a baka. To na wata 3n da aka ƙara mana wai don a ba mu damar in wannan shekara 4 ta ƙare ka nemi ƙarin visa, saboda wannan wata 3n kuma ka cancanci a baka ta dindindin. To bayan shekara 3 sai aka rubuto mana cewar duk wanda kwantiragin sa ya kusa ƙarewa ya rubuta neman ƙari. Muka rubuta mu uku.
Wadda muka je tare. Su sai aka rubuta musu an ba su shekara biyu biyu, ni kuma sai aka bani shekara ɗaya. Abin ya bani mamaki, ya baiwa kowa a sashen mu, abokan aiki na mamaki, domin ni ya kamata a ce permanent ma za a bani saboda ga irin abubuwan da muke yi. To amma to daga wannan lokaci amma kuma sai gaba ɗaya hankali na ya dawo gida, na ce ba zan ƙara neman ƙarin kwantiragi ba. Na faɗa iyali na cewa to fa da wannan ta ƙare, mu shirin koma gida za mu yi. Ba batun ni in dai har suna ganin za su yi ta rubuto min waɗannan takardun yabo, kuma na nemi ƙarin kwantiragi a bani shekara ɗaya, waɗanda kuma ba sa yin irin wannan a ba su shekara biyu biyu, to ba za su taɓa cewa suna nema kuma in karɓa ba. Ba zan ba, babu girmamawa. In suna so su bani haka salin alin. To shikenan sai na ci gaba da aikina. To cikin ikon Allah su waɗannan biyu ma da muka je da su sai gashi ba su ma ƙarasa kwantiragin su na farkon ba. Wasu abubuwa dai sun faru duka aikin nasu ya ƙare suka daddawo. To har dai lokacin da kwantiragi na ya ƙare, to su ba sa rubuta maka takarda su ce sun ƙara maka, sai dai ka nema da kanka. So na ƙi nema, aka rubuta sanarwa cewar duk wanda kwantiragin sa ya kusa ƙarewa ya nema. Ni kaɗai ne lokacin nan ya cancanta in nema, ban nema ba. Aka ce ana neman senior producer, aka rubuta in nema. Kowa ya san ni kaɗai ne a lokacin nan gaskiyar magana ya cancanta ya zama, ko da ma waɗanda muka aiki da su a wannan lokaci suna ganin wannan shiri sun san da haka. Ban nema ba har dai kwantiragi na ya ƙare. To saboda mun zaƙu mu dawo gida, duk na ɗumama iyalina da yaran gaba ɗaya, har ma in suna ƙanana ne, har ma in suna ƙirina na ce ba zan koma da ku Najeriya ba sai su daina. Don na riga na conditioning zuciyarsu cewar gida za mu dawo. To har ma hutuna na wannan shekarar sai na bar shi sai watan ƙarshe na barin aikina. So kaga na bar aikin kenan saura wata ɗaya aikin kwata-kwata ya ƙare, saboda sai na shiga hutu. Niyyata a wannan hutun da zan shiga, na zo Najeriya na shishshirya abubuwa haka kafin na koma na dawo da su. To sai, to kuma kafin sannan gaskiya na riga ni dama da zan tafi BBC na tafi da manufa uku ne. Kusan na faɗa muku a lokaci kowa yana cewa motarsa ta ƙarshe yake hawa. To na tafi da zummar abubuwa uku. Na farko na yiwo mota, na sayi gida, na je aikin haji. To kuma cikin shekara 3 duk na gama da waɗannan abubuwa. So ba ni da wani sauran buri ma gaskiyar magana da ya rage a can ɗin har lokacin kwantiragi na ya zo ƙarshe. To ana kamar yau Juma'a, ranar Litinin zan je na karɓa mana tikitinmu na dawowa gida. Sai mun fita da wani abokina mun je mun ɗan yo sayayya mun dawo, sai waya aka buga waya, lokacin nan ba wayar hannu. Sai na ɗauka, sai na ji shugaban sashenmu ne. Sai yake ce min, "Adamu, ya tafiya?" Na ce, "Tafiya tana nan, kaga gobe ma za a zo a kwashe kayana na ƙarshe a tafi mun da su." Ya ce, "Nan da nan?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Ah, ba za ka zauna ba?" Na ce, "Me zan zauna ne?" Ya ce, "Ko ta kama?" Na ce, "Wane, wace kamawa za ta yi tun da aikin BBC na zo, aikin BBC na ya ƙare kuma." To ashe su tun da ba a samun mutum gashi yana da damar sabunta kwantiraginsa ya ƙi sabuntawa, sun ɗauka zan sabunta, don haka ba su nemi wanda zai maye gurbi na ba, gashi kuma na gama zan tafi. To shine ya ce dama da Allah yana so ne ko da wata 3 in ƙara musu. Na ce to gaskiya hankali na da na iyalina duk yana gida, ka bari in sun dawo ma yi shawara. To sai nake faɗa wannan abokina da ya je, dama ya je daga nan ne ya kai mun ziyara, sai nake cewa kaji kaji yadda muka, sai ya ce a to ai wanda ya shekara 6 a wuri dan dai wata 3 kuma menene a ciki, kawai ka ƙara musu ma don a rabu lafiya. Na ce to shikenan. So da dare sai gashi ya bugo waya, ya ce min, "Adamu, ya ka yi shawara?" Na ce a eh to zan karɓa. Ya ce to shikenan, ka zo ran Litinin ka karɓi sabon kwantiragi. To shine ran Litinin na je, ya bani kwantiragi, ina duba takarda sai na ga an sa wata 6 maimakon wata, har zan sa hannu sai na ga wata 6, sai na yi haka. Sai ce a da Allah Adamu sa mun hannu mana a kai. Sai na sa hannu na bashi. To shine sai na ci gaba da sabon kwantiragi kuma na wata 6. To ana nan, kafin ma na karɓi albashin farko mun je, sai Aka buga min waya, wani ƙanina ya buga min waya cewar ana nema. To lokacin nan muna maganar watan Nuwamba kenan na shekara ta 1993, Janar Abacha bai daɗe da hawa mulki ba. Sai aka buga min waya cewar in zo. Na ce wa ya ce in zo? Sai ya ce min da akwai wani mutumin Kiyawa, mutumina, ana ce mashi Major Mutari, da kuma Ciroman Dutse, wanda shine sarkin Dutse yanzu, sun ce na zo. Sai na ce to gaskiya ka ce musu ba zan iya zuwa ba, su yi haƙuri tunda yanzu na fara sabon kwantiragi. A so sai kashe gari sai ƙanina ya sake bugawa ya ce to an ce na turo da CV ɗina, wato bayanin rayuwata. So ina wajen aiki sai na ce wani abokin aiki na dama za mu yi rikodin amsoshin takardu, sai na ce da Allah ya kama mini zan je gida. Sai na je gida na ɗauko CV zan fito sai na jefar da CV ɗin a kan gado. Lokacin na niyya ta na je na turo shi ta fax. A wancan lokaci ban sani ko kun san fax, kafin email ne, ta mashin za ka sa takarda sai kuma ta fito a inda kake so ka tura ta. To sai na fasa. Na koma wajen aiki sai nake cewa wannan da ce ya kama min ɗin, wacce aka yi na tura takarduna na neman aiki, CV na tura Najeriya, amma na san aikin gwamnati ne gaskiya shi yasa na fasa. Ya ce to kai mutum kullum musulmi yana addu'a da abin da yake alheri ne Allah ya fito da shi, ka sani ko alherin ne. Na ce to shi kenan. To shine kashe gari sai na ɗauki CV ɗin na je airport na baiwa wani wanda zai taho Kano. Na ce da Allah in ya zo shi kuma abokina nan na buga mashi waya cewar ya je ya karɓa a airport, ya tura a kai. To shine ina nan wata rana ina zaune kawai a gida bana aiki, sai ji an buga waya ana ta hayaniya ana cewa "Honorable Commissioner, Honorable Commissioner." Na ce "Honorable Commissioner ne?" A sun ji labari cewar ina cikin waɗanda wai za a naɗa kwamishinoni a jihar Jigawa.
To, ranka ya daɗe, saboda yanayin lokaci, lokaci ya ƙare mana halin nashi. To za mu tsaya da wannan shiri a daidai wannan gaba. In ya so za mu tashi a gaɓar gaba akan me ya faru da ka ji an kira ka kwamishina, shin ka zama kwamishina ɗin ne daga baya ko menene ya faru? To masu kallo, in dai kuna bibiye da mu, insha Allahu za ku ga ci gaba wannan shiri da muke kawo muku na gwagwarmaya. To ranka ya daɗe, za a yi sallama da masu kallo.
To masu kallon mu, muna godiya da jimirin sauraron mu. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa insha Allah.